Shape yana fita daga tsakiyar riga ne haka, a hankali a hankali kana tafiya har ka zo ka nan can ƙasa. Kana tafiya hannunka yana space, kana tafiya yana ɗan space, saboda in ƙasa ya buɗe, shape ɗin riga ya fi kyau. Bari kun ga measurement ɗinmu na ƙasa riga inci 8. Kun ga ya bamu nan kuma, kaga inci nawa? Nan ya bamu inci 5. To, sai ka zo ka nan wannan gefen, sai ka ɗauki guda huɗun nan duka. Wannan kenan. Kaga nan ai ga gaba da baya nan, da shi zaka cire gefen gaban riga da gefen bayan riga. Kaga measurement ɗin da muka yi amfani da shi tun farko, daga nan zuwa nan inci 6, daga 6 zuwa nan inci 3, daga inci 3 zuwa nan inci 6. Sai ka fara yanka breast cup ɗinka haka. Kaga na zo kan 6, sai ka lanƙwasa haka. Kaga zuwa nawa? Inci 3 kenan. Sai ka ƙara lanƙwasa haka haka zuwa nawa? Inci nawa? 6. Sai ka tafi haka haka, kana tafiya, kana tafiya a hankali, kana fita a hankali a hankali, har za ka zo inda da kansa almakashinka zai fita. Kun ga nan kenan. Kaga kun ga yadda breast cup ɗin yake tashi. Kaga nan inci 3, ka ganta, kaga ya sauka daga inci 3, daga inci 6 ya zo kan inci 3, daga inci 3 kuma ya gangara. Sai ka gwada nan ɗinka, sai ka zo ka gwada inci 4.5, sai ka yi taking inci 4.5. Sai ka zo nan ka sa inci 7, sai ka ja allinka. Kaga nan kenan 7 inches ko? Sai ƙara zuwa nan haka, sai ka karkatar shi, ka ɗan lanƙwasa tape ɗinka yanda shape ɗin abu zai fita haka. Ko ka kuma ka fita da shape ɗinka haka. Kaga ka zo ka nan sai ya fita haka. Kaga za mu fara amfani da nan kenan, inda muka fara cewa ka haka muna tafiya yana buɗewa. Kaga ya buɗe wani kenan ko? To, sai mu zo mu nan angle shape ɗin da na yi muku magana ɗazu. Kaga shape ɗin mu kenan, ka gan shi, kaga ai karkacewa yayi daga nan zuwa nan, kaga ya karkace. To, kaga daga nan ake fidda shape ƙasan breast haka, kana fita, kana fita, kana fita. Ba a fita tashi ɗaya in dai kana so abin ka ya tafi, ba a fita tashi ɗaya. Sai ka dinga tafiya haka, kana buɗewa yana tafiya, yana buɗewa yana tafiya, yana buɗewa haka haka haka. Za ka ta tafiya a hankali, ba a gaggawa. Za ka yanka shape ɗin riga a hankali haka haka. Kaga wannan side ɗin breast cup ya ƙare mana daga nan, shi kuma side ɗin shape ya ƙare mana daga nan. Kaga shape ɗin ka zai je kenan har ƙasa. Ka gani yanda ake yi? Kaga shape ɗin nan, ka gani bai fita ba haka daga nan ya fita a sanda ya tafi straight haka, yana tafiya yana fita yana tafiya. Kan ka gwada nan, ka gwada nan, za ka samu distance inci 1 haka, inci 1.5 haka yana fita har a zo samun inci 2 haka har ƙarshe. Sai ka zo ka nan ɗinka, sai ka zo ka nan, sai ka gwada inci na inci 3 nan kenan, sai ka yi taking. Kaga incin ka 3, sai ka sa tape ɗinka a karkace kamar yadda na muku bayani yadda ake cire shape ɗin. Sai karkatar da shape ɗinka, sai ka ja allin haka, sai ka ɗauki almakashinka, sai ka yanka shi shape ɗinka haka haka. In ka zo ka nan, sai ka tsaya, sai ka ɗauki guda biyu wanda za mu yi amfani da su, su ne akan breast cup na gaban rigan haka. Ka gan su guda biyu in riƙe a hannuna haka. Kaga in ka zo ka sai ka ɗan shiga, saboda breast cup in ya tashi riga ta fi kyau haka. Ka gani? Kaga za mu guda biyu mu kenan. Yawwa, inda wani ɗan gyara Sai ka gyara shi tun a yanka. Yanka shine ɗinki. In yankan ka yi kyau haka. Ka gani, sai ka ɗauki biyun nan da muka yi gyara shi, sai ka kwantar shi haka. Nan kuma ka bayan riga ne ai ba breast cup. Ka gani haka. Shi bayan riga amfanin da ya sa muke mara wannan abun, saboda ƙashin baya zai in ya zo shi wajen, kaga shi ya ɗan tashi ne kaɗan sai ya shiga. To shi kaga wajen da ya ɗan tashi, kaga wajen da ya shiga nan straight haka. Shi yasa muke ɗaukan sa haka. Kaga distance ɗinsu, ka gani akwai bambanci. Kaga nan straight ne, nan fa kaga da ya zo sanda ya tashi ya wannan, za ka gani. Sai ka zo ka nan, sai ka gyara wannan ɗinka nan gaba da baya ne da nan ku bayani. Sai ka ɗauki tape ɗinka, sai ka gwada inci 6 haka, sai ka ƙara ɗaukar 6. Kaga 6, kaga ga uku mu a nan, sai ka sa allinka, sai ka gwada inci nan nawa haka, inci nawa, 4 kenan ko? To shine in ka buɗe zai huɗu, in ka buɗe shi kaga ya baka nawa? 8. Sai ka ɗauki scissors, sai ka gyara nan ɗinka da yake ka san yankan farko. Ka gani haka. Kaga shi ma ɗazu yanzu sai in ɗaga, yance zan ɗauki biyu na fidda breast cup, biyu kuma in bari. To yanzu shi ma zan ɗaga haka. Kaga shidan mu kenan nan. So sai in tafi a hankali. Sai in tafi haka a hankali, a hankali. Kaga zuwan mu inci 4, sai ka saukar breast ɗinka, almakashin ka yi ƙasa, sai ka ƙara, yana ɗan sauka, ba yana sauka sai ka ɗan ja shi kaɗan haka. Ka gani, kaga inci 1, 1.5 haka, yana fita rabin inches haka, 0 inches. Kaga ya fice kenan. Za ka breast cup ɗin, ka gan shi. Kaga breast cup ɗin daga nan haka, kaga nan a yi haka, nan kuma sai tashi ya sauka nan. Kaga nan daga nan haka shine breast cup ɗin. Nan kuma tsakanin kafaɗa ne da wannan ɗinka. Nan kuma wani shape ɗin handpick da zai ɗan sa, ka gan shi in ka sa shi haka. Ka gani ko ina zai baka the same. To nan kuma sai ka zo ka gyara wannan ɗinka bayan rigarka. Ai bayan riga babu breast cup. Sai dai ka gyara shaping ɗinsa saboda in ka ɗora shi ya baka equal kaman ba a yanka shi ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine yanka da za mutum ake yi, ake koyon yanka. Wannan ka bi shi insha Allah idan za ka yi amfani da tape baka da.